أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan gidan TV na mai tarin albarka, wato Shahidan mu TV. Sunana Khadija Muhammad Tasa. A yau za mu magana ne akan haƙuri. Haƙuri abu ne mai matuƙar muhimmanci ga rayuwarmu, domin duk abin da ba haƙuri ana samun matsala. Domin ko Hausawa suna cewa mai haƙuri zai iya dafa dutse har ya sha roman shi. Haƙuri ya kasance yana daga cikin manya-manyan ɗabi'u, kamar yadda Amirul Mu'minin alaihi salam ya siffanta shi, yake cewa haƙuri shine gishirin ɗabi'u. Kamar yadda ba a gane ɗanɗanon abinci sai da gishiri, haka ba za a taɓa iya gane ɗanɗanon ɗabi'un mutum ba in ba shi da haƙuri. Duk kyawun halin mutum, rashin haƙuri zai iya sawa a ga muninsu. Sannan Imam Ali alaihi salam ya ce idan mutum ba shi da haƙuri, haƙuri shine yake jagorantar al'amuran mumini. Kaga kenan in baka da haƙuri, mene a matsayinka na mumini, me kake tunanin zai jagoranta al'amuranka? Sannan haƙuri yana janyo wa mutum alfanu da wanda rashin haƙuri baya iya samarwa. Don haka ‘yan uwa, mu yi ƙoƙari mu zama mu kasance masu haƙuri a kowane lokaci domin samun alfanun shi. Iya abin da nake tafe da shi kenan a wannan rana. Sallallahu ala Muhammad wa alihi. Kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Haka ne zai ba ku damar kasancewa tare da mu a kowane lokaci.